Mai komai da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci domin ci gaba da darasinmu akan wato gidan aminci. Kuma a shirye-shirye da suka gabata, kamar yadda kuke biye da mu, an yi bayanai akan aljanna gidan aminci da dukkan abubuwan da suka shafe ta na daga ni'imomi da ke cikinta. To, bi iznillahi ta'ala, a wannan shirin da waɗansu daga cikin shirye-shirye da za su biyo bayan shi, za mu yi ƙoƙari ne wato na binciko tare da karanto wasu daga cikin sabubba da suka tabbata daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan an yi riƙo da su ko aka aikata su, to lallai ne za a samu sakamako na gidan amincin nan a ranar gobe kiyama. Kamar yadda na san idan ba ku manta ba, kuma idan kun bibiye mu a cikin wasu daga cikin shirye-shirye da suka gabata, musamman akwai wani shiri kacokam wanda yake tun daga farkon shi har ƙarshen shi mun yi bayanai ne akan sabubba da ke sa mutum cikin ikon Allah ya dace da shiga aljanna idan ya yi riƙo da su. Amma a wancan lokacin abin da ya fi yawa daga cikin wato abubuwan da muka karanta ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake sun ƙunshi imani da Allah Maɗaukakin Sarki da ayyuka na ƙwarai da tawakkali da haƙuri da kuma jin tsoron Allah da kuma fatan samun rahamar shi da dai sauran abubuwa waɗanda suke da alaƙa da abubuwa na aƙida. Galibi su ne muka ambata kuma suka zama dalilai daga cikin Alƙur'ani mai girma da suke yassarewa, suke sahalewa mutum wato hanya ta samun shiga aljanna idan ya riko da su yadda ya kamata. To, a wannan darasi namu za mu karkata 100% gurin karanta wasu daga cikin hadisai, musamman waɗanda suka tabbata malamai suka inganta su ko suka ce karɓaɓɓu ne, wanda suke da alaƙa da idan mutum ya aikata su zai shiga aljanna bi iznillahi ta'ala. Kuma yana da kyau mu yi shimfiɗa na cewa dukkan wani aiki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a aikata shi, haka dukkan wani aiki da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a aikata shi, sannan dukkan wani hani da aka yi mana akan cewa kada mu aikata su a wannan shari'a ta mu ta musulunci, to duk wanda ya riko da waɗannan abubuwa, to a taƙaice kamar ya kama hanyar shiga aljanna ne, ko da ma ba a samu wani nassi ƙarara da yake cewa aiki kaza ko barin aiki kaza sakamakon shi aljanna ba ne. Saboda haka yana da kyau mu gane. To amma kuma akwai waɗansu ayyuka na musamman wanda sun samu kaso mai yawa na maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna cewa duk wanda ya aikata su ko ya riƙe su zai shiga aljanna, ko kuma duk wanda ya nisanci waɗansu ayyuka munana zai shiga aljanna. Aljanna nan, ya ƴan uwa, kamar yadda muka ji bayani a kanta, gida ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada a matsayin sakamako. Saboda haka dole ana buƙatar aiki kafin a shiga aljanna. Shi babban sababi ne na shiga aljanna. Babu yadda za a yi mutum ya zauna haka kurum ya ce zai shiga aljanna ko Manzo sallallahu alaihi wasallam zai cece shi ba tare da ya yi aiki ba. Ko ya dinga tunani yana cikin wasu ayari 60,000 ko dubu kaza da za a zo a ce kawai ku shiga aljanna alhali bai yi wani aiki ba. Duk wanda ya sanya wa kanshi irin wannan tunani, lallai ya kauce wa hanya ta musulunci wadda dole ne ya tashi ya yi aiki ya riko da sababi. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ‘yan aljanna, wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Wannan aljanna da kuka ga an gadar muku da ita, an ba ku dama kuna zaune cikin hankalin ku kwance, to fa ku sani an gadar muku da ita ne saboda ayyuka na ƙwarai da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Haka Allah Maɗaukakin Sarki a wata aya yake cewa tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Lallai waccan aljanna ce da muke gadar da ita ga wanda yake taqi, ga wanda yake mai tsoron Allah, mai takawa daga cikin bayinmu. Kun ga ko takawa, kamar yadda malamai suke cewa, shine imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Mutum ya dinga ƙoƙarin aikata abin da aka umarce shi da aikatawa, yana biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana nisantar abin da Allah da ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam suka haramta, ya cirata daga barin su gabaki ɗaya. To wannan shine takawa. To irin su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa su yake baiwa wato aljanna kenan. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar yake cewa wa nudu an tilkum aljannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Za a kira 'yan aljanna a ce musu, to fa kun ga wannan aljanna nan da aka gadar muku da ita, an gadar muku da ita ne saboda ayyuka na ƙwarai na gargaru managarta da kuka kasance kun yi ta aikatawa a gidan duniya. Wannan ƙarara da waɗansu dalilai ma na Alƙur'ani mai girma suke nuna mana cewa wato babban mukulli, wani password da ake shiga aljanna da shi, to fa lallai lallai sai an yi aiki kenan. Mutum yana iya cewa to ai akwai wani hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda manzo yake nuna da cewa da rahamar Allah ne ake shiga aljanna. Lallai wannan haka yake, ana buƙatar rahamar Allah bayan an samu wannan aiki ɗin. Manzo sallallahu alaihi wasallam an taɓa tambayan shi a lokacin da shi ɗin yake faɗin cewa lan yunjiya ahadan minkum amaluhu, faqala rajulun wala iyyaka ya rasulullah, qala wala iyaya illa an yataghammadani Allahu minhu bi rahmah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani babu yadda za a yi wato aikin wani daga cikin ku ya zama shi kaɗai shi ne zai shigar da shi aljanna. Sai wani daga cikin mahalarta wannan majalisi na daga sahabbai yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da kai ma ɗin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzo yake cewa ko da ni, sai dai fa idan Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahamar shi to shi ne zan shiga. Saboda haka babu cin karo cikin wannan hadisi da kuma ayoyin nan da suka gabata. A taƙaice yadda ake ƙoƙarin haɗa su kamar yadda malamai suka bayani shi ne kai kanka ka samu tawfiki da dace na cewa ma ka tashi ka yi aiki ɗin, sannan kuma bayan ka yi aikin nan ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi dan Allah ba da riya ba, ba tare da ka aikata abin da zai ɓata maka aikin ba. Saboda dama wani yana iya yin aiki sai kuma ya kasance ya zo ya ɓata aikin da kanshi, ƙila bai yi dan Allah ba. So kun ga ka samu dace na cewa ka yi aikin nan ka tashi tsaye, sannan kuma ka yi shi dan Allah, sannan kuma Allah ya karɓe shi daga gare ka, wannan rahamar Allah ce. Saboda haka wannan ne ake nufin cewa sai da irin wannan rahama ne bayan ka yi aikin, gashi nan ka yi shi daidai gwargwado, sannan kuma Allah sai ya karɓa kuma ya sa ka yi shi da ikhlasi. Wannan ita ce rahamar da ake buƙata. Saboda haka dole dole sai an yi aiki, shine babban sababi na shiga aljanna, kamar yadda wato waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da kuma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Kuma abin da ke ƙara nuna mana haka a ƙarara shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duba mu ga yadda ya ƙaunace su, yadda ya so su. To amma duk wanda zaka ji an ce an ba shi aljanna ko an yi mishi alƙawarin aljanna, zaka ga cewa an ka bibiyi rayuwar shi, ayyuka da ya yi managarta masu girma sun kai, kuma sun kai a ambace su, sai ya kasance kuma sun yi dan Allah, Allah kuma ya karɓa, sai ya kasance aka dinga ba su wato kyauta na aljanna sakamakon aikin da suka yi, kamar yadda dalilai da hadisai da za mu dinga ambatowa a cikin waɗannan darussa namu za su nuna mana haka, kuma za mu ga misalan haka daga rayuwar sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. To idan muka shiga cikin wato fage na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan suna da yawa da suke bayani akan sabubba na shiga aljanna. Da dama daga ciki sun inganta, wasu kuma akwai wasu maganganu na malamai wanda kila suna da rauni su hadisan nan da waɗansu illoli da aka ambata. So mun yi ƙoƙarin nisantar ire-iren wa'annan, sai kasance mun taƙaito akan waɗansu hadisai waɗanda yake za mu karanto su a matsayin dalilai na wato sabubba na shiga aljanna. Kuma waɗanda za mu karanto ɗin nan ba wai mun ce mun ɗebo duk waɗanda suka tabbata ba ne, a'a, mun ɗebo waɗansu kaɗan ne, waɗansu hadisai ne muka tsakuro kamar ƙwaya 42 don ya kasance mun ambace su, mun ƙarfafa wato junan mu gwiwa, mun ƙara wa junan mu ƙaimi akan biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yin riƙo da waɗansu muhimman ayyuka. Allah ya ba mu dace. Hadisi ya tabbata a cikin wato Sunan Abu Dawud da kuma Nasa'i, sannan kuma daga babban sahabi Abu Sa'id Al-Khudri, Sannan kuma na yadda cewa addinin Musulunci shine addini na. Sannan kuma na yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine annabi na, ma'ana shine manzo da aka aiko min, zan yi da'a, zan yi biyayya gare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutum ya shiga aljanna. Mu duba mu gani, mujarradin magana. To yana da kyau mu sani cewa bayan an yi magana nan, mutum ya tabbatar da waɗannan abubuwa da ya faɗi da bakin shi, to kuma ya yi ƙoƙarin aiwatar da su a rayuwarsu. Wannan shi ne ƙa'idan dama. Mutum ya furta kalma ta tauhidi, kalma ta aƙidar Musulunci, sannan dama tana nan ta zauna daram a cikin zuciyar shi, haka take, ba munafunci yake yi ba, ba yana ɓoye wani abu a zuciyar shi ba ne ya faɗa abin da yake saɓani. Sannan kuma gaɓoɓin shi sun nuna yana aiki akan imani da Allah nan da kuma waɗannan aƙidu na Musulunci da ya ambata, to ya shiga aljanna. Abubuwa ne masu girma wanda suna buƙatar mu ba su tunani da lokaci. Mutum ya yadda Allah shi ne mahaliccin shi, da dama an ɓace. Gashi Allah ɗin ya halicci mutane, wasu daga ciki ma suna wato iƙirarin cewa Allah ya halicce su. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Da an tambaye su wa halicce su, sai su ce Allah, amma da an zo bauta kuma sai su ki bauta mishi, su haɗa shi da wasu. Saboda haka mutum ya yi imani cewa Allah ya halicce shi, ya halicci komai, sannan kuma ya ga cewa dole ya bauta mishi, shine cancanci bauta ba tare da wani ba, bai tare da abokin tarayya, bai shirka, bai riya. Sannan kuma ya yarda da wannan hanya ta Musulunci cewa duk tsarin rayuwar shi da zai bi, to umarni da hani duk zai ɗauka ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙur'ani shine constitution, shine jagoran shi. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce haske gare shi, ita ce jagora gare shi. Ya ta tafiya akan haka, yana riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya dinga riƙo da wannan hanya ta Musulunci, to lallai wannan ya shiga aljanna. Muna fatan mutum ya dage ya koma ga wannan hadisi. Shin ya tabbatar cewa Allah shi ne mahaliccin shi, yana bauta mishi yadda ya kamata, bai yin shirka, bai haɗa shi da kowa, ya riƙe hanyar Musulunci a matsayin hanyar rayuwa, baya jin cewa akwai wani kunci ko takura a bisa hanya ta Musulunci da yake bi, ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi manzo da aka aiko mishi, yana bin umarnin shi, yana nisantar dukkan abubuwan da ya hana shi. To idan mutum ya riƙe waɗannan, ya bi su da kyau, to ya shiga aljanna. Muna fatan Allah ya ba mu dace da aiwatar da irin wannan aiki a rayuwarmu. Sai mu je ga hadisi na gaba daga cikin jerin hadisai da za mu ambata, wanda yake hadisi ne shi kuma ya tabbata a cikin littafin Bukhari, a Sahihul Bukhari kenan, daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna lillahi 99 isman, mi'atan illa wahidan, man ahsaha dakhala al-janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah madaukakin sarki yana da waɗansu sunaye 99, ma'ana ɗari ba ɗaya kenan. Saboda haka duk wanda ya kiyaye waɗannan sunaye ya shiga aljanna. Wannan hadisi hadisi ne mai girma, don yana ɗauke da bayanai akan sunayen Allah madaukakin sarki, sunaye kyawawa, sannan kuma yana ƙunshe da siffofi na Allah madaukakin sarki masu girma. Kuma yana da kyau mu fahimci cewa 99 nan da aka ambata ba wai su ne iyakacin sunayen da Allah madaukakin sarki yake da su ba. Daga ciki yana da sunayen nan 99. Kamar mutum ne ya zo ya ce ina da naira 100. Idan ya ce ina da naira 100 misali, ba wai yana nufin bai da sama da 100 ba ne, a'a, daga cikin abin da yake da shi akwai wannan 100 ɗin, sannan kuma akwai ƙari ma. To Allah madaukakin sarki haka ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi a cikin addu'ar shi cewa: Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, har zuwa ƙarshen addu'o'in shi. Wanda wannan addu'a yana tabbatar mana da cewa Allah madaukakin sarki sunayen shi da siffofin shi ba su da iyaka. Daga ciki akwai waɗanda ya gaya mana, akwai wanda ya gaya wa kuma ya sanar da wani daga cikin bayan shi makusanta na daga annabawan shi ko manzannin shi. Sannan daga ciki akwai kuma waɗanda ya bai wa kanshi sanin sirrin su, bai gaya wa kowa su ba. Saboda haka sunayen Allah da siffofin shi suna da yawa, ba su da iyaka.
kunshe da shi na siffar Allah ba ka ƙoƙarin tabbatarwa. Abinda wato Allahu yake kunshe da shi na cewa Allah mahalicci wanda ake kai koke gare shi, ake koma gare shi a cikin dukkan damuwa, ba ka haka, amma ga shi ka haddace da damuwa ta same ka, abin da ba wanda zai iya taimaka maka ya maka agaji, sai ka dinga kiran wani, kana shirka. To wannan yana nuna kenan ka haddace ne ba tare da ka yi aiki ka lura da su ba, saboda haka ba ka da lada kuma ba ka cikin waɗanda za su samu wannan garaɓasa. Dole wannan yana nuna ka haddace waɗannan sunaye, ka san ma'anoninsu, sannan kuma ka yi aiki da su, ka tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki siffofi managarta maɗaukaka kyawawa, kamar yadda shi Allah ya tabbatar wa kanshi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka dinga yin tawili, ka zo ka ce ai Allah yana ko ina, ko an ce maka yadullahi fawqa aydihim, ka zo ka dinga faɗin ai hannun Allah nan ba wai ana nufin hannu na haƙiƙa ba ne, ka zo kana cewa ƙila ko kyauta ne, bal yadahu mabsuutatan, ka zo ka ce a'a, ai kyauta ne da arzuta mutane da yake yi. Lallai ya tabbata cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hannaye na haƙiƙa waɗanda suka dace da shi, ba irin namu ba. Mun yadda kuma mun imani ba tare da tawili ba ko kautar da su daga asalin ma'anarsu. So dukkan abin da ya shafi siffofin Allah da sunayen shi, ka tabbatar da su yadda ya kamata, yadda ya tabbata a sunnance ta hanyar magabata na ƙwarai. To idan ka bi irin waɗannan hanyoyi ne ya bawan Allah, in kika bi waɗannan hanyoyi ne ya baiwar Allah, za a ce to za ki dace da shiga aljanna. Allah ya ba mu dace. Sai hadisi na gaba daga cikin jerin waɗannan hadisai, ya tabbata har ila yau a cikin wato sunan na Nasa'i da kuma Musnad na Imam Ahmad, Allah ya musu rahama. Sannan kuma hadisin ingantacce ne, Malam Albani ya ambace shi a littafin shi Sahihul Jami' Saghir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, kamar yadda sahabi Abu Ayyub al-Ansari ya rawaita, Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: man ja'a ya'budu Allah la yushriku bihi shay'an wa yuqimu as-salah wa yu'ti az-zakah wa yasumu Ramadan wa yajtanibu al-kaba'ir fa inna lahu al-jannah. فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيل: ما الكبائر؟ فقال: الإشراك بالله وقتل النفس المسلمة والفرار يوم الزحف. Annabin rahama yake cewa duk wanda ya je ga Allah Maɗaukakin sarki a ranar gobe kiyama yana bauta mishi shi kaɗai ba tare da yana haɗa shi da wani abokin tarayya ba, sannan kuma ya je mishi yana tsaye da sallah, ya tsaye da sallah a rayuwar shi ta duniya a lokutan ta ya kula da ita yadda ya kamata da sharuɗanta, sannan kuma ya je wa Allah Maɗaukakin sarki yana wanda ya yi ta aiwatar da zakka, yana bayarwa, yana taimakawa fi sabilillahi, yana ciyarwa, yana fitar da zakka, sannan kuma ya je mishi yana azumtar watan Ramadan da aka farlanta a kan shi, yana yin shi yadda ya kamata, sannan kuma ya je wa Allah Maɗaukakin sarki yana nisantar manya-manyan laifuka na kaba'irai. Kaba'irai ya tabbata cewa su ne laifuka da Allah Maɗaukakin sarki ya tanajin wuta, aka tsoratar da cewa duk wanda ya aikata su zai shiga wuta, ko kuma ya tabbata an yi la'anta ga wanda yake aikata irin wannan laifi da sauran irin waɗannan abubuwa. To waɗannan su ne manya-manyan laifuka na kaba'irai. Ya kasance mutum ya je wa Allah bai aikata ire-iren su ba, to wannan lallai aljanna ta tabbata gare shi, zai shige ta. Sahabbai saboda suna ƙoƙarin neman ƙarin bayani akan komai don su nisanta, sai suke cewa: to wai su wa'anne ne waɗannan kaba'iran ne? A ba mu wasu daga cikin misalansu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga ciki akwai shirka, mutum ya dinga haɗa Allah da wani, wannan babban laifi ne, kuma idan mutum na aikata shi kuma ya mutu bai tuba ba, babu shi ba aljanna. Sannan daga cikin manyan laifuka akwai abin da ya shafi wato kashe rai ta musulmi, kashe rai musulma ba tare da wani haƙƙi ba saboda zalunci. Shi ma waɗannan manyan manyan laifuka ne kaba'irai waɗanda yake za su haifar da mutum babban matsala da shiga aljanna idan dai bai tuba ba. Sannan kuma akwai abin da ya shafi juya baya da guduwa a yayin da ake fagen daga, an je an fuskanci abokan gaba haka kurum ba.
Gane ko? Ya juya baya ne dan a sake shiri, a ƙara yunƙuri, a kai hari, a koma a fafata. To in dai ba dan haka ba ne, to duk wanda ya gudu shi ma ɗin yana da babbar barazana na cewa zai iya rasa shiga aljanna ko kuma ya samu tsawon lokaci cikin azabar Allah a cikin wuta, za a azabtar da shi. In ya so daga baya inda ya mutu da imani, ya kasance kuma imanin nan wato Allah Maɗaukakin sarki wato bai gafarta mishi ba, tun da waɗannan laifuka musamman na biyu ɗin nan, juya baya a fagen daga da kuma abin da ya shafi wato kashe rai, dukkan su kaba'irai ne, ba su kai girman shirka ba, sai kasance Allah bai gafarta mutum kafin ya mutu ba, ya mutu yana aikata su, to za a azabtar da shi. Daga baya cikin rahmar Allah in ya ga dama sai ya cire shi daga wuta ya mai da shi aljanna. To saboda haka yana da kyau mu gane waɗannan manya-manyan laifuka ne aka kama mana misalan su, wanda ya zama dole mu kula da su. Bayan mun yi da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun tabbatar da tauhidi, to mu guji shirka, mu guji kashe ran musulmi, sannan kuma mu guji abin da ya shafi juya baya a fagen daga ko da Allah.